Uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki, lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabishin Al'umma suka ɗauki nauyin kawo muku, tare da ni Zainab Ibrahim, sai kuma bakonmu
Muhammad Kabir Muhammad.
To masu kallon mu, da fatan kuma za a saurari abin da bakon namu ya zo mana da shi. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake tattaunawa akan ire-iren cututtukan da suke addaban mutane da ma kewayenta baki ɗaya ma dai zan ce, abubuwa irin kamar su ciwon hawan jini, ciwon ulcer, ciwo dai duk wani ciwo da ya addabi al'umma muna tattaunawa a kan shi. A yau ma kamar kullum za mu tattauna ne akan shaye-shaye. Yanzu insha Allah za ku biyo mu a sannu a hankali domin jin irin menene shaye-shaye. Likita, muna yi maka barka da zuwa.
Masha Allah, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan yammaci. Wato, ita wannan harka ta shaye-shaye wadda jami'an lafiya sun sha tattauna ta wurare daban-daban da kuma malamai na addini a masallatayya da wurare da ake faɗakar da jama'a da yawa sun yi magana akan illar wannan shaye-shaye. To a taƙaice dai, duk sadda muka ce shaye-shaye, mun san ana nufin shan wani abu wanda ya zama ba mai kyau bane a lafiya da kuma addini. So da yawa za ka ga mutane suna shan ƙwayoyi daban-daban, kamar misali ƙwayoyin da suke sa mutum ya zama psychoactive, wato ya zama ƙwaƙwalwa ta juya ta yi wani aikin da ba shi bane ya kamata ta yi asalin inda tana lafiya lau. Wato ƙwayoyin za ka ga wasu su sha a rungume zaki, wasu bula, wasu kwata, wasu abubuwa dai ga sunan daban-daban, har da kashin kadangare da madar kyankyaso duk sha ake yi a matsayin wai ana son a ji an bugar da jiki, jiki ya yi wata mu'amala ta daban. Haka ma wasu kuma su sha giya da sauran shaye-shaye waɗanda idan mutum ya sha su hankalin shi yana gushewa. To irin waɗannan shaye-shaye suna da illa matuƙa ga jikin ɗan adam, inda za ka ga cewa mutum idan yana waɗannan shaye-shayen ƙwaƙwalwar shi tana bugawa. Duk abin da ake yi na normal, to shi nashi ya zama abnormal, ma'ana ya fita hanyar da ya zama ta al'ada ga 'yan adam. Idan an ce a yi nan, to shi sai riƙa ganin hanya ta matse mai, ga wata hanya nan buɗaɗɗa wadda kuwa ƙarshen cikin rami ko cikin kwata, amma shi yana ganin ita a hanya da sauransu. To waɗannan shaye-shaye dai su ne waɗanda muke ta faɗakar da 'yan uwa cewa wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Musamman akwai wata ƙungiya tamu da ake kira GHI a nan Zamfara, wadda muke da collaboration da wato NDLEA, waɗanda muke faɗakar da mutane akan irin illar waɗannan shaye-shaye da suke yi, domin yana ainihin rikita ƙwaƙwalwarsu, kuma yakan sa mutum ya zama mara amfani a cikin al'ummarsa. Sai ya zama irin amfanin da ya kamata a ce ɗan uwan shi ya yi irin shi, to shi sai ya kasa ko da rabin rabin irin wannan amfani ga mutane. Ƙarshen ta ma ya zama liability, wato ya zama kallon alal nasi, bai da amfani ga komi, komi sai an yi mashi, saboda mi? Dan bai da hankali, bai tare da al'umma. Duk abin da ya zama sai ka sha shi za ka iya yin abu, to ana kira shi ka zama addict, wato ka saba da abin. Wani ba zai iya amfanin komi ba wai sai ya sha wannan shaye-shayen. Kaga wani ya ɗauko wasu ƙwayoyi irin kamar a ce Benylin with codeine, wannan na sha da ake sha na tari, to sai ya sha kwalba guda ko ya sha kwalba biyu ko ya sha kwalba uku. Wai shi a matsayin in ya sha nan wai yana jin wai garau, alhali kuwa za ta sa shi bacci. Wannan ai baccin kwana 3, wani ya baccin kwana 4, wani ya baccin kwana 5 bai farka ba. Kaga kenan ai ƙaramin mutuwa, wani ma nan zai mutu gaba ɗaya wurin wannan shaye-shayen. To amma kuma yana kiran kanshi wai shi ya waye, yana kiran kanshi mai hankali, alhali kuwa shine mara hankali.
To masu kallon mu, kun dai ji me ake kira da shaye-shaye. Likita, za ka ga ko kuma in ce shin ko shaye-shaye yana da wata fa'ida ga rayuwar ɗan adam?
Wannan shaye-shaye ba a maganar fa'ida mai amfani, sai dai fa'ida mara amfani, wato mafsada, shine ɓannar da yake kawo ga al'umma. Ba wani amfani wanda ya zama amfanin mai kyau ne, sai dai mara kyau. Idan aka ce mutum yana shaye-shaye, na farko dai mu doki illa addini. Addini ya tabbatar da cewa duk wani shaye-shaye yana da illa, domin manzon Allah mai tsira da aminci Allah da kansa yana cewa ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abin da ya juya ƙwaƙwalwa, duk wani abin da ya jujuta ƙwaƙwalwa mai yawa ne, to ɗan kaɗan nashi ma haramun ne. Wato kar ka ce ai ban sha da yawa ba balle hankali na ya gushe. To duk abin da ka sha mai yawa ya bugar da kai, to ɗan tsito nashi ma, ɗan ƙaramin nashi, to shi ma haramun ne. Wato kada ka ce to wai don bai bugar da ni ba, na sha ɗan kaɗan, to don haka lahiya lau. A'a, kamar misali mutum giya ce, idan mutum ya sha kwalba guda zai yi maye, yau da gobe sai ya sha kwalba bakwai bai yi maye ba saboda ya saba. Wata ran har ya sha katan guda bai yi maye ba don ya saba. To kaga kai yau in ka sha kwalba guda ka yi maye, ka sha biyu ka yi maye, haka katan guda, kana shan katan guda baka yi maye ba. To duk da haka shan kwalba guda ma haramun ne, ko da bata bugar da kai ba, tun ta saba bugar da mutane, kuma kai ma da can ta bugar da kai. Don haka manzo Allah faɗi wannan magana, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abin da ya bugar da ƙwaƙwalwa, ya sa ƙwaƙwalwa ta juya ta jujuta, mai yawan shi, to ɗan kaɗan nashi ma haramun ne. To don kaga wannan a addinance kenan, domin addini yana kiyaye abubuwa guda biyar ga ɗan adam. Daga cikin abubuwan da kiyayewa akwai kwakwalwar ɗan adam, wato hankalin shi. Addini yana kiyaye ma ɗan adam hankalin shi. Idan kaga mutum ya sha wani abun maye, to shi da kai ne ya sha, amma hankali ko kuma ce addini yana ƙoƙarin yadda ya kare wato hankalin ɗan adam, daga cikin abubuwan da ke karewa. Don haka wato addini baya son, musulunci baya son ya ga mutum yana shaye-shaye irin wa'annan abubuwa, domin idan ya haka nan ya kauce ma ƙa'idodi da abubuwan da addini ke son ya kiyayewa zuwa gare shi. Sannan a lahiyance, idan muna magana akan lahiya, babu shakka duk abin da mutum ke yi na ɗan adam a matsayin shi na lahiyayye, to kai kuma kai shaye-shaye sai ka bauɗe ma wannan hanya wadda kowa ke yin irin ta wadda a daidai, sai ka ce kai ba wannan a daidai ba, wannan hanya ita a daidai, to ka bauɗe ma hanya, kuma kai ne wadda ba bisa hanya ba, kuma sannan lalle akwai cutarwa ga wannan. Na farko dai a lahiyance, idan mutum na wa'annan miyagun ƙwayu zai haukace. Kaga da mutum ya haukace bai da hankali, don haka addini ne ya ragu. Ba mamaki rashin hankalin zai sa bai iya sallah, ba zai iya azumi ba, ba zai iya ainihin zakka ba, ba zai iya aikin hajji ba, duk wani aiki na addini ba zai yi shi ba, saboda mi? Da hankali ya gushe. To kaga shi ko addini ma an doke ma mara hankali, amma wanda shi ya jawo maka ne rashin hankalin har ya zan bai iya aikin addini, to ba za a ce ba an doke mai ba, lahira dai zai game da Allah, zai game da Allah a matsayin yaƙin ibada, ba wai ya hauka ba, Allah ya haukatar da shi ba, wato shi ne da kai ne ya nemi ya haukace. To da haka Allah zai mashi hisabi a matsayin mutum lahiyayye wanda ya ƙin ibada. Amma in Allah da kanshi ne shi ya kawo maka wannan bauta ta rashin hankali, to Allah ya san hukunci zai maka, an ɗaukake alƙalami daga mahaukaci, ba a yi mashi hukunci. Amma in kai ne ka ja ma kanka, to kai ne hukunci da Allah, cewa Allah zai maka hisabin mai hankali ya haukatar da kai ne ya ƙin ibada. To kaga kenan a addinance babu kyau, a lahiyance babu kyau, domin ƙwaƙwalwa takan tabu, takan sa idan mutum ya irin wannan shaye-shaye ya riƙa yin abin da misali wayannan bandit masu wato yaren daji wanda suke kama mutum su kashe ko kuma su kame shi su ce sai an ba da kuɗin fansa, ga tunaninka mutane ne masu hankali waɗanda suke lahiyayyu? A'a, irin wannan shaye-shaye ne suke yi. Za ka iske cewa an sha kama motoci suna kai musu ƙwayu a cikin daji. To waɗannan ƙwayoyin da suke sha suke jujuta musu ƙwaƙwalwa, suna ganin ɗan adam irin su ba kowa ba ne, ba su ganin komi. Suna kamar kaga mutum ne, kamar misali mutum ne na ganin girman shi sai ya dubi girman tarmani, sai ga dan ya kashe tarmani wani abu ne, dan ya kashe tsakaka wani abu ne, bai ganin komi saboda shi babban halitta ce. To shi mai shaye-shaye gani yaka yi shi a babba, kowa gashi ɗan ƙarami, don haka bai ɗaukan cewa wani wani abu ne, sai ya narke ka ya kashe ka, shi bai komi ba ga rayuwa ta, bai jin komi. To irin haka ake. To da haka duk wannan masu irin wannan kama mutane don kuɗin fansa ko su kashe su, To ba hankali ne su ba, kuma shaye-shayen ne ya gwada musu irin wannan cewa daidai ne su aikata haka. Ko kuma mutum ya zo ya iske mutum na kwance, ya ɗauki ƙarhe ko wata guduma ya kwaɗa mai ga kai, wai dariya, shi abin dariya ne gare. Kaga kenan bai da hankali. To ire-iren wannan shine illar da shaye-shaye take kawo a cikin wato 'yan adam. Sai ya zama in ma kai mai ilimi ne, kana professor ko kana digiri ɗinka ko kana da masters, in kai da malami ne mai tarbiyya, sai ka zama mahaukaci cikin al'umma. Kana karantarwa amma da ɗalibanka suna kallon ka, baka san abin da kai ba. Kai ko kana ganin kamar daidai kake, alhali abin da kake koyarwa ba daidai ka koyar da su ba. To wannan shine illar abin da waɗannan shaye-shaye suke yi mana wato mu mutane, insha Allah.
To, masu kallon mu, da fatan za a ji abin da malam ya faɗa kuma za a kiyaye. Allah Ubangiji kuma ya tsare mu ya kuma kare mu baki ɗaya.
Amin.
Likita, shin na ji daga a baya ka yi magana akan duk wani abu da mutum zai sha na wanda zai bugar da shi. Shin ko shaye-shaye da shan shaƙe ɗin nan wanda ake kurkura baki yana da dangantaka da shaye-shaye, ko kuma a'a, shi wannan ba matsala ba ne dan an sha shi bai da?
Shaƙe na shaƙen zamani. Gaskiya Malama Zainab, kin tambaya mai amfani ƙwarai da gaske. Wannan zamani namu, wasu mutane, ko kuma in ce da yawan mutane ma, za ka ga cewa ana haɗa majalisa ta shaye-shaye. Shaye-shayen ya haɗa da kurkura, wani sinadari da ake kurkurawa ga baki, wanda akwai na ruwa ne kuma akwai na tokatai, wato powder, wanda mutum ko ya sa ga baki ya kurkura kamar ruwa, ko kuma ya sa kamar gari ga bakin shi, ko kuma shaƙe wanda al'umma suke yi a yanzu. An mai da shi wata al'ada, wato kamar yadda ake shan shayin buzaye a majalisa, to yanzu kuma ya koma a majalisa ana shaƙe, ana kurkura. To wannan tambayar ta yi amfani. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda asalin suna bugawa. Idan ba a manta ba, duk wanda ke da shekara 40 zuwa sama ya sani da can an yi wani abin da ake ce taba gari, wadda ake buɗe leɓen ƙasa sai a sa taba gari a ƙasa. Musamman dai wato Birnin Shehu, Sakkwatawa suna da wannan al'ada. Har yanzu daga cikin Sakkwatawa akwai masu wannan al'ada ta a buɗe leɓen ƙasa sai a sa wani gari da ake ce taba gari. Wannan taba garin tana bugarwa. Wanda yau ya fara wannan taba garin, to zai ga yana mashalo, ya faɗi ya kasa tashi yana mashalo. To wannan ya nuna cewa wannan ma ita ma wato abu ne mai bugarwa. To wannan taba garin da ake amfani a ta da, wanda da can muna da wasu halitta da ake ce ma kolaye, kolo, wanda in ya zo ga gida, in ana so a kama shi, to sai a dan hada wani abinci sai a sa taba garin. To da ya ci abincin sai gana magagi ya kasa tashi, sai a zo a damƙe shi, sai a yanke a yi nama. Haka ake yi a wancan lokacin. To kaga ashe giya ce, tunda har in mutum ya sha zai mashalo, ko kuma dabba in ta sha ma ta yi mashalo a kama ta. To wannan kaga ya zama wato ƙwayoyin shaye-shaye kuma ya zama haramun. To yanzu sai aka kago da wani abu da aka ce ma kurkura, ko kuma wato kurkura ta gari ko kuma ta ruwa, wanda yake idan mutum ya dibi wannan kurkura da shaƙen, wasu sinadarai ne aka shirya. Cikin sinadarai akwai taba, akwai wiwi, akwai wasu haɗe-haɗe na ganye ganye, wani mutum mai concoction.
Duk cikin wannan.
Duk cikin wannan abin, wanda idan mutum ya sha su, to babu shakka dole ya buga da shi. Akwai har wasu ma ana haɗa su da babba jiji, domin kala-kala ne. To da mutum ya kurkura, wanda abba yau in ya sha, wallahi malama zan saki asa cewa lahira zaya. Da in kaga jikin yana caccara, yana caccara, kai ka san lalle wannan ba lahiya ba. Sai ga yana kurkura, yana murguɗa baki, yana wani caccara, ko dattijo ne ko yaro ne, sai ga mutum na caccara, wani amai, sai nan ya kama amai, wani ya faɗi, wani sai an jinya ta asibiti.
Saboda ba a saba ba.
Ba a saba ba. To kaɗan kaɗan wai mutum wai ya yi wanga abin, wai haka zai fara, wai ya saba kaɗan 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 kaɗan, wai har ya saba, wai har in ya sha yanzu bai buga ba. To ko ya buga da kai a yau ko bai buga da kai ba, haramun ne. Don manzo Allah, kamar da na faɗa, yana cewa ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abin da mai yawa ne ya bugar, to ko ɗan kaɗan ka sha irin shi, to shi ma haramun ne. Duk abin da mai yawan shi ya bugar, to kaɗan nashi ma haramun ne. To don haka masu wannan kurkura ka ce ai ni na saba, ba ta buga da ni. To yau in wani ya sha ta buga da shi, kenan kaga haramun ne. Kai kanka kenan haramun ce. Kuma ran da ka fara sha kai ma ta bugar da kai, kenan ya zama haramun. Wato ka zama addict ne, ka saba da shanta, shi yasa har ya zama ta bubbuga da kai, kai kana ganin wai kai ka kware. To kwarewa ce wurin shaye-shayen, ba wai ba ta bugarwa ba ne, ko ba wai ba haramun ba ne, haramun ne. Duk wanda zai ga maka ba haramun ba ne, haramun ne. Domin duk abin da ya bugar ya zama haramun. Da wannan taba garin da wasu sinadarai irin su babba jiji da sauransu, da ma wiwi wasu, duk ana haɗa da su.
Sai ka zo ka shaƙa. In ka shaƙa, sai ka idanunka sun hito tulu-tulu. Wai sai ka ce ai kana gani yanzu ƙwarai, wai da ban gani ƙwarai, amma da ina sha ne sai ji kawai idanu sun buɗe. Abin da aka ce ma overactive, psychoactive, wato kwakwalwarka ce ta gwada maka haka nan, hauka ce. Amma in ka ci gaba da yi yau da gobe, illar da za su haddasa maka, za ka gano cewa ba wai aiki suke maka na gaskiya ba. Domin abin da ka faruwa da wannan kurkura da wannan shaƙen, mutane in sun sha, in ka tambaye su wai me amfanin su, za su gaya ma da can ƙaguna na ciwo ko jikina sai in je na tsami, amma da na yi kurkuren nan ko na yi shaƙen nan, sai in ji garau, sai in ji ina aikin da wanda ban iya yi da.
Ko ido yana nauyi.
Yawwa, koko in na sha ko na kurkura ko na shaƙa, sai in ga idanuna sun buɗe. Yanzu da can ina gani garaye garaye, sai ka zo na ce ma wai da yana amfani da gilas na gani na asibiti, wai yanzu ya aje gilas, wai yana gani lahiya lau. Wani ya ce maka kaza, wani ya ce ciwon kai da ya sha sai ya bajin ciwon kai, ko da ya kurkura ko ya shaƙa bai jin ciwon kai. Wani sai ce wani ya shaƙa wai zazzaɓi ya ka taya tai.
Su suna ganin magani ne shaye-shaye ne.
Eh, suna ganin wai kamar matsayin Eh, kamar magani ne, kamar magani, alhali ba shaye-shaye ne. Sannan Hajiya Zainab, in tambaye ki, yanzu in mutum zai yi maganin ciwon kai ko ga asibiti, in ka kai ba ciwo ba sai ka bari ba?
Haka.
To abu ya zama al'ada, kullum kullum ciwon kai kai, ko kullum kafin ka ciwo, ko sai abu ya koma al'ada, ya koma addict, wato ya koma addiction, ka saba, jikin ka bai iya sai da shi, ka koma kana haɗin wai magani ne. To magani ko duk maganin da aka ce magani, to in kai amfani da shi yau ya bari, to shikenan. Balantana abin da ke bugarwa ba a magani da shi, haramun ne ga addini, ba a magani da su. Balle ka ce wai an halatta maka yin magani da abin da ke bugarwa. Shaƙe na bugarwa, kurkura ta ruwa tana bugarwa, foda na kurkura tana bugarwa. To da wani magani za ka yi, ya za ka ce magani ne? Wannan haramun ne ga addini, haramun ne ga addini. Kullum muskirin haramun, duk wani abin da ke bugarwa haramun ne. Kullum muskirin khamrun, duk wani abu ne mai bugarwa shi ma giya ce. To ashe kaga babu dalilin cewa ana amfani da su a matsayin magani. Sannan wannan amfanin da suke ji, suna ji gaskin su, jikin su na ƙarfi, idanu suna budewa, sannan jikin ka ba ciwo, ƙahu sun tafi lahiya lau. Yau da gobe kana sha, ka saba, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba, to idanunka na budewa. To abin da ake gudu shine wannan jiyojin idanunka da suke budewa, kana sa su aiki wanda ba su tashi ba da ƙarfi, to wata ran sai su yi collapse, sai su haɗi. In sun yi collapse, yanzu ba gani garaya garaya ba, makanta ma za su same ka, sai ka dawo da makanta. To wanda da yana cewa wai yana gani garaye garaye, ya yi shaƙe, idanu sun buɗe, to yau kuma sai ka zama makaho, ba an huta ba. To kaga ashe kai kana ganin kamar abin ƙwarai ne, da ƙarshe sai ka zama makaho. Sannan muna ganin su asibiti suna zuwa da masu kurkura da masu shaƙen, yau da gobe sai su riƙa cewa jin su ya ɗauke, hajji suna taɓa ji, sai mutum ya zama kurma, yana ji ana mai magana bai ji ƙwarai. Kuma illar wannan kurkura ce da wannan illar shaƙen da suke yi. Sannan wato wannan shaƙen, babu wani abu wanda Allah ya yi wanda za a ce habdi ne a shaƙa ta hanci. Ko bature da ke magani irin su inhaler mai asma na yi, kaga iska ne, ba gari ba ne, sai dai ka shaƙi iska. Sannan a asibiti in mutum ya kwanta an ka sami oxygen, shi ma iska ne, amma ba foda ba ce. To amma yanzu kai shaƙe ko foda ce, karmami ne, habdi ne, sai ka shaƙa, sai ka cikin huhunka, suna shiga cikin huhu. Kamar yadda taba, in ka zuƙi hayaƙin taba, yana shiga cikin huhu, yana maka ya baka baki, ya yi dulum kamar bakin tukunya. To haka wannan ka shiga cikin huhunka, yau da gobe, yau da gobe, sai dahe maka huhunka, sai ka koma kana tari irin tarin asma, kana tari irin na mai TB da tari kala-kala. Sannan ta yana haddasa maka wato kansa da aka ce ma kansa makoshi ko kansa huhu. To ina alheri ga wannan abubuwa?
To, masu kallon mu, kun dai ji yanda illar shaƙi yake wanda ake shaƙawa na ko a kurkura baki. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai in mun dawo kuma mu ɗora daga inda muka tsaya.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yake tattaunawa akan ire-iren cututtukan da suke addabar mutane. Kamar da kuka sani, yau ma dai muna tattaunawa akan shaye-shaye, illar da shaye-shaye take kawowa. Kamar yadda muka je hutun takaitaccen lokaci, muna so kuma mu ji illar da yin shaye-shaye na shaƙi yake kawowa ga jikin ɗan adam. Likita, Ɗazu ka fara bayanin akan illar da shaye-shaye yake kawowa ga jikin ɗan adam na shaƙi wannan na kurkure. Yanzu ma dai za mu so mu ƙara jin domin mutane su ƙara jin ka da kyau akan illar da yake haifarwa ga al'umma.
Eh, kamar da ke faɗa, yau da gobe kana wannan shaƙe ko wannan kurkura, ko wasu na cewa kuskura. Wannan shaƙen da kurkura da ake yi, yau da gobe ka zama gwani wurin su, abin da muke ce ma addict, wato ka saba, jikinka baya iya yi sai da su. To matsalar da ake samu shine kenan yanzu duk wani aiki da zaka yi, in baka sha wannan ƙwayon ba, in baka wannan shaƙen ba, ko kuma baka yi kurkura ba, to zaka ji kullum jikinka gashi nan tafke kamar mara lahiya. Ba za ka iya ata kama kanka komai ba sai ka yi wannan shayen, sai ka yi wannan shaƙen. To kaga ka zama daidai da wanda in bai sha wuyi ba sai ci bai aiki. Ka zama daidai da wanda in bai sha giya ba bai iya aiki. Ka yi daidai da wanda in bai sha arungume zaki ba bai iya aiki. Ka yi daidai da wanda in bai sha baliyon ba bai aiki. To kai ma da mai kuskura, mai kurkura da kuma wanda ke shaƙe, kai ma ka zama daidai irin su. Kaga kenan abu guda ne. To don haka illa su na farko dai, kamar da muka faɗa, su wancan irin su baliyon da irin su giya da su wiwi suna sa hankalin mutum ya tabu. Su ku waɗannan suna haddasa mutum ciwon huhu, ko dai tarin asma, ko tarin TB, ko kuma kansa ta makoshi, ko kansa ta huhu. Sai ya zama mutum ya samu kansa ta huhu ko kansa ta makoshi. Sai ya zama wato idan mun san an illa kansa, in ka ce ka samu kansa, in ba hankali ba to kana ban kwana ne da duniya. TB ma in ba hankali ba, in ya same ka, in ya kwari ga jikinka, yana aika shi ka. Haka asma. To waɗannan su ne cuka daban-daban da mutum ke iya samu ta hanyar wannan shaƙe da mutum ke yi, domin kana shaƙa ma kanka wata foda wadda ka shiga cikin huhunka, tana ta shiga cikin huhu. Maimakon huhu an yi shi don shaƙe iska, to kai kuma kana ta sa mai habdi habdi, to sai ya rinka shiga cikin huhunka, yana haddasa maka baki cikin huhun, yana dafa shi. To yau da gobe sai huhunka ya baki har ya zama bai iya shaƙa iskan da ake shaƙa na waje, sai ka koma masaki. Yanzu baka iya komi sai da wannan shaƙen. To wannan shine illar da wannan shaƙe da wannan kurkura da sauran shaye-shaye da suke haddasa ma shi da wannan ɗan adam.
To Allah ya samu lura kuma mu gyara.
Amin.
An masu kallon mu, kun dai ji yanda ya ce illan shaƙi yana kawowa, maimakon a yi magance wata matsalan sai kuma a ƙara aukuwa da wata matsala. Likita, za kamar yadda kai magana ɗazu akan cewa wa'inda suka kamu da wannan lalurar ta shaƙen, in suna yi suna yi ba su iya bari har su kai wani lokacin da ba su iya to ba wata hanya da za su bi na su daina wannan abu?
To.
Tunda sun riga sun kai wani matakin
Sun kai wani mataki na abin da ce ma point of no return, wato mutum kamar ba zai iya dawowa ba. To Allah hakika, Malama Zainab, waɗannan irin shaye-shaye, tun daga na giya da na wiwi da taba da taba gari da wannan shaƙe da kurkura da duk wani abin da san mutum ya saba yana sha wanda bai iya sai da shi, to suna haddasa wata illa. Har akwai wata allura da aka ce fenta wadda ake ta asibiti, wadda mafi yawanci zaka iske likitoci da ma nurses da mutanen waje sun saba da ita, ita ma ta zama matsayin shaye-shaye gare su. To duka wa'annan illar shaye-shaye, idan mutum ya saba da su, to su ne ke da wahalar bari a rayuwa. To amma kuma ba za a ce ba za su iya baruwa ba, tun da dai dan adam kake kan da sauran rayuwarka. Na farko dole sai an gama da abin da aka ce ma rehabilitation, shine za a zauna a faɗakar da kai abubuwa masu dama game da wannan illar shaye-shayen. Sannan za a kai ka center wadda ya kamata a ƙara zaunar da kai domin a iya magance waɗannan abubuwa. Musamman dai muna da psychiatric doctors, wato likitoci waɗanda suke likitoci na fannin ƙwaƙwalwa. Nan Zamfara ma akwai su, nan FMC akwai su, sannan akwai su asibitin Anka, akwai wata wato asibiti ta ƙwaƙwalwa da ke Anka, akwai kuma da ke Kware, akwai ta Barnawa a Kaduna. To ana kai mutum can aji ɗawan zamani domin su waɗannan likitocin sun ƙware a wurin wato sama mutum fahimta da kuma ba shi wasu ƙwayoyi da magunguna da training da za a ba shi na nisanta wani abubuwa. Kamar yadda ake yi shine, idan mutum na shan giya katan guda a kullum, sannan ya je ya yi daidai, to akwai abin da aka ce ma withdrawal syndrome. In za a hana maka shan giya yanzu, sai an ka ce kwata-kwata a hana ka shan giya, a ɗaure ka wani wuri ka bar shan giyan, to kana yi mutuwa ba, ko kuma ka samu wani taɓin ƙwaƙwalwa mai nauyi wanda da ma bari ka shan giya ka tun ka saba. To abin da ake yi, inda kana shan kwalba 12 Ga yini sannan ka ji normal, to sai a rage maka zuwa kwalba takwas. A asibiti fa sai a rinka bari kana shan kwalba takwas. To haka haka kana shan kwalba takwas kana jin ba daɗi, saboda kai sai ka kai 12 kana jin ba daɗi. To yau da gobe in ka saba takwas, sai a rage masu zama shidda. Haka haka sai a rage su zama huɗu. A yi ta tahiya har su zama biyu. Kana in ka sha biyu kana jin ba daɗi, haka goma ka saba da biyu din, sai a jaye ta zama guda. A ta tahiya da gudan har dai a koma a jaye. To wa'annan shaƙen haka za a yi. Za ga mutum ya zo da kwalba ta shaƙe, ƙilan kwana 3 yana ƙara da ita, wani ma kwana 2 zai ƙara da ita. Da ya ta gaba sai ga zuwa. To kuma da ya ta can minti 30 sai ga ƙara, minti 10 sai ya ƙara. To sai an shi kwalbar, sai inda ya saba yi so 12 ga yini, to sai a bashi ya yi so 5 ga yini ko so 6. Kaga an rage. A ta tahiya sai a rage ya zama so uku, a ta tahiya ya zama so guda, har a jaye mai abin. Wannan ana mai tare da ba da wasu magunguna ne, tare da kuma faɗakarwa, tare da hankali, tare da reassurance, ana dai ba shi psychotherapy, abin da aka ce ma wato maganin ƙwaƙwalwa, ma'ana treatment na ƙwaƙwalwa. To ana maka haka nan har a samu a ciwo kanka ka nisanci wani abubuwa.
To mun gode likita. A gurguje, duba da lokaci yana hararen mu, wace irin shawara za ka ba wa iyaye da ma masu ruwa da tsaki da su kansu gwamnatin da suke bari ana shigowa da wa'innan kayan ƙwayoyikan na maye? Wace shawara za ka bayar gare su?
To shawarar da nake bayarwa ga su masu shaye-shaye, shaye-shayen kowane iri ne kuwa. Na farko, wato ana gane zurfin ruwa daga na gaba. In na gaba ya shiga, to ai na baya zai gane zurfin ruwan ta hanyar wanda ya shiga na farko. To wancan da ya shaye-shaye, ya sha wiwi ko ya sha giya ko ya sha valium ko ya kurkura ko ya shaƙe, ina ya ƙare? Wani ya haukace. Kaga mai shaye-shayen ya haukace. Kaga wani hankali ya gushe. Kaga wani ya mutu. Kaga wani ya yi kaza, ya lalace. To kai me zai sa yau ka fara? To kaga tun na farko kai mai hankali ne, sai ka tunanin cewa ai in ai abin da alheri in dibi wanda ya fara yi, tunda ba kai ne na farko yau da farawa ba. To ka dibi na gaban ka, ya suka kare da wannan abin da kai zaka fara yau. In ka dibi cewa ba hanya ta ƙwarai suka kare ba, to kai ma sai ka fara ta yau, ka fara. Abu na biyu shine su kuma uwaye, don na fahimci cewa wasu samarin da yawa rashin abun yi ne ke sa suna shiga shaye-shaye, rashin abun yi ne. To su ko uwaye su kasu ƙyale ɗiyansu, a saman ma yaro wata 'yar sana'a, ko ta kanikanci ce, ya bi wata kanikawa yana koyon kanikanci, ko tela, ko kahinta, ko wata sana'a ta hannu, ko a tura shi makaranta ya riƙa yin karatu tun daga primary, secondary school, ya tai jami'a, ya tai ya yi karatun boko, ko a tura shi karatun addini, ya tai karatun addini, ya yi primary, ya yi secondary, ya tai makarantar kulliya, ya tai jami'a karanci addini, ko dai a samu wata sana'a wadda zai yi, wadda za ta ɗauke mashi hankali, kada fara irin wannan shaye-shayen. Ita ma gwamnati ta kula da cewa lalle amana ce Allah ya bata ta kula da hankalin mutane. Kowace gwamnati Allah ya bata cewa za ta kare abubuwa guda biyar ga ɗan adam: akwai hankali, akwai addini, akwai mutunci da sauransu. To tunda akwai hankali ciki, gwamnati ta yi ƙoƙari ta hanyar NDLEA da sauran mutane masu kula da waɗannan shaye-shaye, a kula ƙwarai da gaske wurin kama waɗannan abubuwa ana hitar da su. Ɗan adam baka raba shi da ɓanna ko da yaushe. Ana ƙoƙarin ansa wannan ƙoƙarin ta hanyar da zai shigo da shi ba gane ba, ta kowace hanya. To amma duk da haka a ƙara ƙaimi wurin tono irin waɗannan ɓata gari masu ƙoƙarin sai sun kawo wannan cuta. Wani fa dan ɗan abin da ka samu na kuɗi ya ce wani gida ne, shi yana ganin ko kowa haukacewa zai yi, shi sai ya wannan lalura. Dole sai ya kawo, sai ya zama dila na wiwi, sai ya zama dila na giya, sai ya zama dila na kurkura, sai ya zama dila na shaƙe. Dalili kawai wai yana samun abinci wani. Ba ruwa ne da kowa zai haukace. Ka san ko duk wanda ya haukace ya ba addini da wanda ya mutu, duk kuna da hisabi da shi a ranar alkiyama, kai da addini. Allah sauƙi.
Da fatan za a ɗauki shawarwari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Ni Zainab Ibrahim nake ce muku bisalam.
Lafiya uwar jiki ta annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Lafiya uwar jiki, lafiya uwar jiki, lafiya uwar jiki ta annabi ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da